Mu nufi Jamhuriyar Nijar. Al'ummar ƙasar ne ke ci gaba da tafka muhawara game da kalaman kwamandan rundunar sojin Faransa ta Barkhane da ke janyewa daga Mali. Rahotanni sun ambato wato Lee Mission na cewa babu maganar mayar da dakarun Barkhane zuwa Nijar da koda wata ko kuma wata ƙasa, abin da ya janyo kace na ce a ƙasar, wadda kuma mafi yawan jama'ar ta ke adawa da zuwan dakarun ƙasashen wajen. Sai dai wani tsohon ministan tsaron Nijar ɗin kuma ɗan majalisar dokoki Kalla Mutari ya shaida wakiliyar mu Cima'ila Isufu cewa maganar dama ba ta rundunar Barkhane ba ce.
Barkhane an ƙare zancen ta ita. Barkhane ta ƙare aikinta, mission da an bata ta ƙare. Yanzu an shiga cikin wani zamani na aiki da Takuba. Lalle cikin Takuba mutanen France da kayan aikinsu suna da muhimmanci ƙwarai a ciki, amma kuma akwai ƙasashe na Turai wanda za su kama. Kenan rundunar soja da za ta zo ta yi aiki ƙasashenmu wadda muke nan muna muhawara kanta, ta ƙumshi mutanen Horanshi lalle da dama da kayan aikinsu, amma kuma ta ƙumshi mutanen Turai. Kenan ba Barkhane ba ce, zancen Barkhane ya ƙare, don kai ya sa mana rudani cikin niyyar da a gabanmu.
Wannan na nufin kenan labarin ba wani sabo ba ne.
Ba sabo ba ne, dama haka shike. Babu sauran zancen Barkhane, yanzu zancen Takuba ake yi. Kuma zancen Takuba yanzu ban mu da ruwan miya ba. Za a zamna a yi shawara, me muke buƙata, wace ƙasa ke buƙatar shi, ina za a aje mutanen, ina ne za su aiki, wani irin aiki ne za su yi. Wannan abubuwa duk nan gaba za a wannan zancen. Kuna ganin mu nan Nijar ma muhawarar wadda za a yi assembly ta kuna ba a ma yi ta ba. Kenan sai an yi ta an samu wannan izinin, sa'an nan a wallafa abin da mun katse da mu da mutanen Faranshi da mutanen Turai.
To da wannan sanarwa 'yan ƙasa suna dibin cewa ga baki ɗaya Turawa ne ba za su zo ba.
Ni na tabbatar da 'yan Turawa ba za su zo ƙasashen mu ba, ba shi shugaban rundunar soja ba zai haɗi. Macron da kanshi zai haɗi, ko kuma wani minista na ƙasashen waje, ko kuma wani minista na tsaron ƙasashe. Shi ke iya wannan magana, ba soji ba wanda an ka aiko shi. Wannan aiko shi ne ake a ce mai ga aikin da zaka je ka yi. Bakin iyaka shi shi waɗi irin yawan mutanen da ke so da kayan aiki wanda ya kamata a bashi. Shi aikin shi. Abin da na tabbata, muna buƙatar taimako, muna buƙatar ban hannu ga duk amanan arziki na su kama mana mu yi wannan kokowar.
Mutane da dama na cewa a yankin tafkin Chadi, ko kuma in ce a yaƙin da ƙasar nan take yi da ƙungiyar Boko Haram, ba sai da aka nemi kamawa Turawa ba ko wasu haka wajen yin yaƙin, kuma mutane suna cewa dakarun suna yin nasara kan 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Wai me zai hana a yankin na iyakoki uku nan ma a ce sojojin ƙasar ne su ma can suke yaƙin, ba wai sai an nemi taimakawa ko ban hannun wasu dakaru na ƙasashen waje?
Mu kaɗai in ta kama mana dole za mu yi, amma muna buƙatar taimako in shi na samuwa. In shi na samuwa tahiyar za ta kawo sauƙi, amma in bai samu ba za mu sha wahala. Saboda mu mun sani mun yi shi mu kaɗai, da mu da 'yan Najeriya da 'yan Chad da 'yan Kamaru a can cikin Lake Chad. Har yanzu muna can muna yaƙin. Ba a ƙare ba, lalle ya sauƙi, amma yanzu ba a ƙare ba. Kuma ku tabbatar da dan akwai Najeriya ne can wurin, tana da ƙarfin soji, tana da ƙarfin kuɗi. Muna da Chad can wurin, tana da ƙarfin soji, kuma ga namu sojoji nan Nijar, mu ne a can wurin. Nan wajen ba wani mai ƙarfi. In ma ƙarfin soji za a zance, Nijar ne kaɗai ke da shi. Burkina an wahala, Mali ta wahala. To in babu kowa sai mu, yaya ne za mu tsare wannan iyaka?